Labaran barka da asuba.
To a labaran za a ji cewar mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar arewa maso yamma ya sauka daga kan kujerarsa. Majalisar Dattawa za ta karanta sunayen mutanen da za a naɗa kan matsayin ministoci a yau Alhamis. Shugaban ƙasa Tinubu ya buƙaci ƙungiyar ƙwadago ta ƙara bashi lokaci domin duba buƙatunsu maimakon tafiya yajin aiki. Da ƙetare, dakarun sojin jamhuriyar Nijar sun hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis ta su'a kenan ga watan Muharram shekara 1445 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, 27 kenan ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Dakarun sojin jamhuriyar Nijar sun kafar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Waɗansu sojoji kalilan ne suka sanar da yin juyin mulki ta gidan talabijin na ƙasar a daren jiya, in sa'o'i bayan da sojojin suka yi wa shugaban ƙasar ɗaurin talala a gidansa da ke fadar shugaban ƙasa. Kazalika sun sanar da rushe kundin tsarin mulkin ƙasar da kuma dukkanin wasu hukumomi da ma'aikatan gwamnati tare da kulle iyakokin shige da fice na ƙasar, inda suka bayyana cewar sun yi juyin mulkin ne saboda halin taɓarɓarewar shugabanci da ƙasar ta tsinci kanta a ciki. Da yake karanta sanarwar yin juyin mulkin, Kanal Amadu Abdurrahmane, wanda wasu sojoji guda tara suka zagaye da shi, ya ce sojoji sun ƙwace mulkin jamhuriyar Nijar. Mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar arewa maso yamma, Salihu Muhammad Lukman, ya yi murabus daga kan kujerarsa biyu bayan yunkurin shugaban kasa Bola Tinubu na ɗora tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje akan shugabancin jam'iyyar na ƙasa. Idan ba a manta ba, Salihu Lukman ya fito karara ya nuna adawarsa da sanar da Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa, inda ya ce ɗaukar irin wannan matakin abu ne da ya ci karo da tsarin yadda iyayen jam'iyyar suka kafa ta. Ya kuma bayyana cewar saukarsa da kakan kujerar ta fara aiki ne nan take, kuma ya ɗauki matakin ne sakamakon yanayin da jam'iyyar ta APC ta tsinci kanta a ciki. To sai dai kuma ya sake jan kunnen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya guji yin amfani da abin da ya saɓawa tsarin jam'iyyar wajen tafiyar da harkokinta.
To yau ce rana ta ƙarshe da doka ta sahale shugaban ƙasa ya miƙa jerin sunayen mutanen da yake son naɗawa kan matsayin ministoci ga majalisar dokoki ta tarayya domin tantancewa, yayin da majalisar ke tsammanin karanta sunayen a zamanta na yau. Yau ce ranar ƙarshe da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ƙayyade ga shugaban ƙasa ya miƙa sunayen ga zauren majalisar dattawa a cikin kwanaki 60 da hawa karagar mulki. Hadimin shugaban ƙasa ta ɓangaren yaɗa labarai Jackson Akpabio ya tabbatarwa da manema labarai haka a daren jiya, inda ya ce yau ne za a bayyana cikakkun sunayen mutanen da ake son naɗawa kan matsayin ministoci. Ya ko buƙaci 'yan Najeriya da su daina yaɗa jita-jita, a maimakon haka su ɗan tsahirta domin jin sunayen a hukumance.
Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta yi alkawarin yin bincike kan abin da ya haddasa baiwa hammata iska tsakanin jami'anta da kuma jami'an tsaron gidajen gyaran hali a babbar kotun tarayya da ke Ikoyin jihar Legas a ranar Talatar da ta gabata. Idan ba a manta ba, hatsaniyar ta barke ne jim kaɗan bayan da kotun ta ba da belin dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele tare da ba da umarnin ci gaba da tsare shi a gidan gyaran hali zuwa lokacin da zai kammala cika sharuɗan ba da shi beli. To sai dai jami'an tsaron farin kaya na DSS sun sake damƙe shi tare da yin awon gaba da shi zuwa komar su. Mai magana da yan hukumar Peter Afunanya ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya ya bayyana abin da ya faru a matsayin abin ban takaici, wanda ya ce hakan ba kwarewa ba ce a yanayin gudanar da aikin nasu. Ya ce tuni hukumar ta fara bincike kan abin da ya faru.
To ita kuwa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta jaddada cewar yajin aikin da za ta soma nan da kwanaki 7 masu zuwa na da manufar 'yantar da 'yan Najeriya daga manufofin gwamnati masu cutarwa. Hakan dai na zuwa ne yayin da ƙungiyar ta baiwa shugaban ƙasa Bola Tinubu wa'adin mako ɗaya rak da ya gaggauta janye duk wasu tsare-tsare da ke illata talakawa, cikin su har da janye ƙarin farashin man fetur da aka yi. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Comrade Joe Ajaero ne ya bayyana haka Yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na ƙasa a daren jiya, ya ce manufofin da gwamnatin tarayya ta bullo da su da sunan getta ko tattalin arzikin ƙasa na azabtar da 'yan Najeriya. Ya kuma bayyana cewar darajar naira na ci gaba da faɗuwa tare da samun koma baya ɓangaren ci gaba tattalin arzikin ƙasa, yayin da farashin kayan abinci da sufuri suka yi tashin gwauron zabi.
To sai dai kuma gwamnatin tarayya ta sake tunasar da ƙungiyar kwadago ta ƙasa cewar kotu ta hana ƙungiyar ɗaukar matakin tafiya kowace irin yajin aiki da take mai da martani kan wa'adin da ƙungiyar ta baiwa gwamnatin tarayya na mako ɗaya. Babbar sakatariya a ma'aikatar shari'a ta ƙasa ta ce kotun ma'aikata ta haramtawa ƙungiyar tafiya yajin aiki. Uwar gida BEJ Diagba ta ce a ranar 5 ga watan Yuni ne kotun ma'aikata ta ƙasa ta hana ƙungiyoyin kwadago na NLC da kuma TUC tafiya yajin aiki har sai zuwa lokacin da za ta kammala sauraron karar da aka shigar gabanta.
To a dai dambarwar ta shirin tafiya yajin aiki, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi kira ga ƙungiyoyin kwadago da su ba shi ƙarin lokaci domin yin duba kan matsalolin su makon tafiya yajin aiki. Kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas shine ya bayyana haka bayan da ya jagoranci shugabannin majalisar domin yi wa shugaban ƙasa jawabi kan tattaunawar da suka yi da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa da su masu tsunduma yajin aikin sai ba ta gani. Kakakin majalisar ya ambato shugaban ƙasar na cewa shi sabo ne ta ɓangaren gudanar da mulkin Najeriya, a saboda haka yana buƙatar a bashi lokaci domin yin duba kan buƙatun da ma'aikatan suka bullo da su. Ya ko bayyana cewar suna shirin gana da shugabancin ƙungiyar kwadago ta ƙasar NLC domin roƙon su su ƙara baiwa gwamnati lokaci, la'akari da cewar sabuwa ce.
Asibitocin gwamnatin tarayya da ke nan Kano a jiya sun kasance babu likitoci a cikin su a sakamakon yadda sama da likitoci 700 da ke ƙarƙashin ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa da suka shiga yajin aiki sakamakon rashin biyan su haƙoƙinsu da buƙatunsu. Wakilinmu wanda ya ziyarci asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da kuma asibitin ƙashi na Dala ya labarta mana cewa yajin aikin da likitocin suka tafi ya durƙusar da ayyukan asibitocin a daidai lokacin da marasa lafiya da ke buƙatar kulawar gaggawa suke jiran ganin likita, wanda kuma ba su samu gani ba. A sashen kula da marasa lafiya da ke asibitin Malam Aminu Kano, wanda ke karɓar marasa lafiya sama da 500 a kowace rana, marasa lafiya kaɗan aka gani a wajen sashen, yayin da aka ɗage gudanar da ayyuka da tiyata da ya kamata a yi a yau a asibitin ƙashi na Dala sakamakon yajin aikin. Da yake mai da martani, mataimakin shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa Dr. Abba Tijjani ya koka kan halin ko in kula da gwamnatin tarayya ke nunawa wajen biya musu bukatunsu, inda ya ƙara da cewa duk da ganawa da dama da aka yi, gwamnatin tarayya ta gaza biya musu bukatunsu zuwa wannan lokaci.
Likitoci da ma'aikatan jiya da duka dai clinical staff wanda suke da sa hannu directly a kula da patient duk suna ta barin asibiti. Dama marasa lafiya ba sa samun abin da suke buƙata. Abin da muke buƙata shine a bawa shugabannin asibiti dama su ringa mayar da waɗanda suka tafi, ana ba da madadin su, inda aikin zai yi wa wanda suka ragu sauƙi. Amma wannan ya jawo inda ya kamata a ji kana likitoci guda biyar, a yanzu magana da nake mai kana da guda ɗaya ko biyu. Suna da likitoci fiye da 500, kuma duka za su yi joining wannan yajin aiki, za su bar su manyan likitoci wanda su za su ci gaba da kula da marasa lafiyan da aka kwantar. Kaga ba lalle a sami abin da ake so ba.
Da yake ƙarin bayani, shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa na asibitin Dala Dr. Ibrahim Bolaji Ahmed ya jaddada cewar ƙungiyar ba za ta kawo ƙarshen yajin aikin ba har sai gwamnatin tarayya ta biya musu bukatunsu.
Muna da likitocin sama da 100, mun je yajin aiki. Abubuwan da muke buƙata daga hannun gwamnati na farko shine likitocin namu wayanda suke bar aiki da suke je kasan waje, muna bukatan cewa a dinga yi replacing dinsu da wasu wayanda suke neman aiki. Ko da ba kara mana likitoci ba, wayanda suke bar aiki a sake karɓa wasu. Wannan yajin aiki, abin da mun riga mun gaya gwamnati ne, kuma ita gwamnati ma ta san cewa mun ba su ultimatum. Daga wannan ultimatum mun ba da wani strike, daga wani strike sai muka ce to, tunda ba mu samu nasara daga abubuwan da muke buƙata daga hannun gwamnati, sai mun je yajin aiki.
To Allah kyauta. Nan kuma a shekaran jiya ne wasu 'yan bindiga suka kai hari ƙauyen Kaja da ke ƙaramar hukumar Ningi ta jihar Bauchi, inda suka halaka mazauna garin har guda bakwai. Mazauna garin sun bayyana cewar 'yan bindigar sun mamaye ƙauyen ne da ƙarfe 10 na dare. A jiya ne da aka binne gawarwakin waɗanda aka halaka. A cewar wani ganau, jami'an sintiri na yankin sun yi artabu da maharan amma ba samu galaba a kansu ba. A maimakon haka sun halaka wasu mutum ɗaya kenan daga cikin jami'an sintirin.
Ana
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Rahotanni na bayyana cewa wani kamfanin samar da makamashin lantarki mai suna Powercom Smart Grid Nigeria PSGN a taƙaice ya kulla wata yarjejeniya domin karɓe ikon tafiyar da kamfanin raba hasken wutar lantarki na Kano KEDCO. Wannan sabon mataki da yana zuwa ne bayan da hukumar kula da lantarki ta ƙasa ta naɗa sabbin jami'an gudanarwar kamfanin na KEDCO, inda aka rushe jami'an gudanarwar kamfanin raba hasken wutar lantarki na ƙasa Discos. Kamfanin ya sanar da karɓe ikon tafiyar da kamfanin na KEDCO ta cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar 12 ga watan da muke ciki. Sai dai wasu daga cikin ƙungiyar ma'aikatan lantarki ba sa farin ciki da ɗaukar wannan mataki. Da take mai da martani kan matakin, ƙungiyar manyan ma'aikatan lantarki da kamfanoni masu alaƙa da lantarki ta ƙasa ta ce karɓe ikon kamfanin ba yi shi bisa ƙa'ida ba, sannan ko ba shigar da su cikin tattaunawar da aka yi ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan mata na ƙasashen Sifaniya da kuma ƙasar Japan su ne ƙungiyoyi guda biyu da suka kai ƙungiyoyi guda 16 suka rage a cigar fafatawa na gasar cin kofin mata na duniya da ake yi. A wani labarin kuwa, rahotanni na bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi wa Atalanta ta yin fatar baki na fam miliyan 42.8 da ƙarin fam miliyan 8.5 kan ɗan wasanta mai shekara 20 ɗan Denmark Rasmus Hojlund.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da dar Allah, ɓangaren hasashen yanayi da tsakar ranar yau birnin Kano da kuma Zaria a Kaduna za su kasance ne cikin cida a bisa ma'aunin sashe na 34, yayin da Sokoto, birnin Shehu da Bauchin Yakubu za a samu ne na cida kan ma'aunin sashe na 34. A kudancin Najeriya, Kalaba, Cross River da Uyo can Akwa Ibom za su kasance cikin gajimare a bisa ma'aunin sashe na 31, yayin da Badun Oyo da kuma Ikeja can Lagos za su kasance cikin matsakaicin kadawar iska mai sanyi a bisa ma'aunin Celsius na 30.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana mai kamar ta yau 27 ga watan Yulin 2014 wani bam ya tashi a cikin majami'ar St. Charles ta mabiya ɗarikar Katolika da ke nan Kano, wanda ya sanadin mutuwar mutane biyar yayin da wasu guda takwas suka jikkata. Kazalika a rana irin ta yau 27 ga watan Yulin 2009 ne ƙungiyar mayaƙan Taliban reshen Najeriya suka afkawa garin Gobarim Ngala da ke jihar Borno, inda suka kona ofishin 'yan sanda da wata majami'a da kuma ofishin jami'an hukumar hana fasa ƙaura ta ƙasa. Har ila yau a makamaciyar irin wannan rana ta 27 ga watan Yulin 2002 wani jirgin sojin ƙasar Ukraine da ke atisaye ya haɗari inda ya faɗo cikin cincirin da 'yan kallo da suka taru domin ganin yadda atisayen jiragen yaƙin ke kasancewa, wanda hakan ya sanadin mutuwar mutane 85 da kuma raunata ɗaruruwa. A ƙarshe a rana irin ta yau 27 ga watan Yulin 2009 ne shugaban ƙasar China Hu Jintao ya taya shugaban ƙasar Taiwan Ma Ying-jeou murnar lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Wannan shine karin farko da shugabannin biyu suka tattauna tsakaninsu bayan shafi sama da shekara 60 suna takun saƙa tsakaninsu.
Tauran ka ta kafa labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mu sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar arewa maso yamma ya sauka daga kan kujerarsa. Majalisar Dattawa za ta karanta sunayen mutanen da za a naɗa akan matsayin ministoci a yau. Shugaban ƙasa Tinubu ya buƙaci ƙungiyar ƙwadago ta ƙara bashi lokaci domin duba buƙatunsu a maimakon tafiya yajin aiki. Da ka ƙetare kuwa, dakarun sojin jamhuriyar Nijar sun hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum.
Ba a bori da sanyin jiki, ba a bori da sanyin jiki, karin maganar kenan a wannan rana ta Alhamis daga ita sai Juma'a. Kolawole Omoni shine hadimin da ya shirya labaran nan. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.